Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na takaitattun labaran duniya daga Dala 360. Gwamnatin tarayya ta ce ita kaɗai ba za ta iya samar da kuɗaɗe a fannin ilimi a ƙasar ba. Ƙaramin ministan ilimi Goodluck Opiah ya bayyana haka a Abuja, a wajen wani taron tunawa da Ranar Karatu ta Duniya ta shekara 2022 wanda aka shirya da ɗaliban makarantar sakandare na Knox N100 A Day a ƙaramar hukumar Kuje. Ya ci gaba da cewa a duniya babu inda ilimi yake kyauta, saboda tsadar da ke tattare da samar da shi ga 'yan ƙasa. Ya yi kira ga masu ruwa da tsaki su ba da gudunmawarsu wajen bayar da tallafin ilimi a Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda uku a ƙaramar hukumar Enugu ta Arewa a jihar Enugu. Lamarin ya auku ne a tashar bas ɗin yankin. 'Yan bindigar sun buɗe wa jami'an wuta ne inda suka yi harbin kan mai uwa da wabi. Hakan ya haifar da fargaba ga mazauna yankin. Kakakin 'yan sandan jihar Daniel Ndukwe ya tabbatar wa manema labarai da kisan. Ya ce jami'an suna cikin motarsu na sintiri ne yayin da 'yan bindigar suka far masu. Masana harkokin zaɓe a Najeriya sun yi gargaɗin cewa ya kamata Najeriya ta kasance cikin shiri ga shugabanni marasa inganci, duba da cinikin ƙuri'u kafin babban zaɓen shekarar 2023. Ƙwararrun sun yi wannan gargaɗin ne a wani taron tattaunawa kan manufofin ƙungiyar zaɓe da ta shirya mai taken "Addressing Vote Trading in Nigeria", wanda Cibiyar Zaɓe tare da haɗin gwiwar Open Society Initiative for West Africa da MacArthur Foundation suka shirya. Sanarwar ta fito ne ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Farfesa Adebayo Olakusi. Masanan sun koka da yadda Najeriya ta zama babbar kasuwar ƙuri'u, inda 'yan kasuwa suka maida abin ya zama ruwan dare gama gari. Sarauniya Elizabeth na biyu kuma shugaban ƙasar Birtaniya da Arewacin ƙasar Ireland ta mutu. Sarauniyar ta mutu ne a lokacin da likitoci suka bayyana damuwarsu da lafiyarta. Elizabeth na biyu mai shekaru 96 ta rasu a gaban 'yan uwanta da ɗanta Charles, Yariman Wales, wanda shi ne ake sa ran zai gaje ta. Za a rinƙa tuna sarauniyar a cikin abubuwan da ta yi da yawa a rayuwa saboda jagorancin da ta gudanar tun tana matashiya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Ku ci gaba da danna mana alamar subscribe a Dala 360 da alamar ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka sa shirye-shiryenmu. Sai gobe in Allah ya kai mu.